Allah da rahamarsa tare da albarkarsa su ƙara sauka ga ma'abota kallon wannan tasha tamu mai tarin albarka. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan tsafta a cikin watan Ramadan. Yana da kyau a riƙa goge baki a cikin watan Ramadan. Idan so samu ne, mutum ya riƙa goge bakin shi da brush da kuma maclean a duk lokacin da zai yi alwala domin ya yi sallah. Domin wanda yake wanke baki ya fi samun natsuwa da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Haka zalika a cikin wannan wata na Ramadan yana da kyau a riƙa yin wanka aƙalla sau 3 zuwa sau 5. Idan muka yi duba kuma a wani ɓangaren, za mu ga cewa yana da kyau mai azumi ya riƙa sa kaya marasu nauyi, wato wanda mutum ba zai takura wa kansa ba, domin ana buƙatan iska ya riƙa shiga jikin mutum. Sannan yana da kyau mutum ya samar ma kanshi lokacin bacci a kowace rana a cikin wannan wata na Ramadan, domin idan mutum ya ce ba zai riƙa yin bacci ba, zai iya samun matsala musamman ma a ƙwaƙwalwa. Masana kiwon lafiya sun tabbatar da cewa stress ƙaramin ciwon ƙwaƙwalwa ne, amma idan aka bar shi yana iya zama babba. Don haka yana da kyau mai azumi ya riƙa shiga cikin mutane, kamar mutum zai iya zuwa tafsir ko kuma mutum ya riƙa sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Hakan yana rage ma mutum stress a cikin wata na Ramadan. Idan mai azumi zai riƙa yin waɗannan abubuwan da muka lissafo, to zai ga cewa a kullum yana yin azumin shi ba tare da ya samu wani matsala ba. Sannan kuma mutum zai riƙa jin ƙarfin jiki, kuzari tare da natsuwa a tattare da shi. Iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Ku kasance tare da ni wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Ramadan Mubarak.